إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan ka yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ta ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kamu wannan yammaci na yau mai albarka, yammacin Talata, 13 ga watan Ramadanul Mubarak na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda yake daidai da 4 ga watan 4 shekara ta 2023. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, Zone 7, Government Layout, Dutsen Alhaji Buhari Area Council, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin Suratu Yunus. Yau ne in Allah ya da za mu karkare tattaunawa akan wannan ayoyi guda uku, wato aya ta 62 zuwa 64 a cikin Suratu Yunus, wata ke bayani akan waliyan Allah. Bari malam ya sa ya karanta mana su. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشر في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم.
To Allah ya sa muna ciki. Allah ya ce ala, ku saurara, inna auliya Allahi, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, ba za su kasance cikin masu bakin ciki ba. Suwa ne waliyan Allah? Su ne allazina amanu wa kanu yattaqun, Wanda suka yi imani kuma suke da taƙawa. Lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da ma bushara a rayuwar duniya, wa fil akhirah, da kuma rayuwar lahira. Kuma wannan bushara da suke da ita ta duniya da lahira, da dawamar aminci da dawamar farin ciki, kalmomin Allah ne waɗanda la tabdila li kalimatillah, babu canji ga kalmomin Allah. Zalika huwa al-fawzul azim, wancananka shine rabon mai girma. Mun tattauna akan wannan aya yau tsawon kwana 13 kenan, ko kuma wannan ayoyi game da siffar waliyan Allah, saboda darasin babba ne. Darussa ne suka tattara ga duk wanda ya bi daga kasan na farko zuwa wannan kasan na 13 a ɓangaren sashen asayyidun maza, to zai ji abin da muka tattauna a kai. Na farko akwai magana waliyan Allah, sannan akwai mutum kuma alƙawalan da Allah ya wasu waliyan Allah na rashin tsoro sai aminci, da rashin baƙin ciki sai farin ciki, da kuma alƙawalin bushara a gare su ta Allah duniya da lahira. Sannan kuma sai aka siffanta mana su wannan waliyan Allah cewa su ne masu imani kuma masu dawamammiyar taƙawa. Sannan Allah kuma ya hidda alƙawalin da ya cewa babu canji ga duk wanda ya ɗauki wa ga siffa, domin kalmomin Allah ne waɗanda babu canji a gare su. Sannan Allah ya jinjina wannan baiwa, wannan rabon, ya ce rabo ne mai girma. Karatun ya bayu zuwa ga tattaunawa akan karamomin waliyai da wasu bisharori suke samu a nan duniya da ma lahira. Sa'annan tunda an samu waliyan Allah da kuma karamomi na waliyan Allah da irin yadda hanyoyin da mutum zai iya zama waliyi, to ya zama lazimi kuma mu binciko mu gano waliyan shaidan da kuma irin karamomin waliyan shaidan na fitina, da kuma alƙawarin da Allah yawa waliyan shaidan na shiga wuta da azaba, da sa su tsoro da baƙin ciki na duniya da zai iya kaiwa har su kashe kansu da kansu. Mu tattauna akan duk ina abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Sa'an nan karatu ya kawo mu inda muka kawo misalai na waliyan Allah ɓangaren abin da shahi karamomi daga sahabbai da tabi'ai da sauran waliyan Allah. Sannan muka zo muna tattaunawa akan karamomi na waliyan shaidan ko kuma sha'awaza, wasu abu masu kama da karamomin waliyai amma kuma shaidana ce ta shaidanu da bokaye da sauran marasa aƙida. Muna cikin tattaunawa akan littafin nan mai suna Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan na babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, inda mun tattauno sosai sosai akai inda yake ba mu misalan wasu alamomi da kake gani kamar karama ce ta waliyan Allah, amma ina ainihin karamomi na waliyan shaidan majazan, za mu cewa karama amma majazan ta waliyan shaidan, bi ma'ana abubuwa suna da kama da karama amma ina shaidana ce, tsafi ne, rufa ido ne, damfara ce da ainihin ayyukan aljannu. Yan uwa masu son su samu cikakken bayani na wannan littafi za su iya komawa ga darussan da babban malamin mu ke yi, Fadilatul al-Ustazu Dr. Muhammad Sani Musa Umar Rijiyar Lemu, Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemu Kano, hafizahullahu, ya karanta wani littafi Al-Furqanu bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan na Ibn Taymiyyah. Ni dai na samu sauraren ƙasar ɗaya daga cikin kasussukansa, ina ga a cikin wata mota da wanda ya ɗauke ni, kuma na ji abin da na ji na karatu tsantsa a ciki. Saboda haka mu kawai mun ɗan shigo ne dai mu sanar da mutane cewa akwai littafin kuma an karanta littafin, akwai shi kuma an karanta, kuma wanda ya karanta ɗin Wanda ya san littafin ne kuma wanda ya iya karanta wani. Don haka mu kawai dai muna bi a ciki don mu sanar da akwai littafin. Wannan karatu da muka yi a cikin Alfurqan ba shi ba ne karatun Alfurqan. Wanda ya iya karanta Alfurqan kuma ya san sauran littattafan Sheikhul Islam bin Taymiyya, to ya karantar da wani littafi. Duk wanda yake son kansa ya waye akan wannan ishu, bambanci tsakanin waliyin Allah da waliyin shaidan, da bambanci da karamomin waliyan Allah, da kuma wasu abu masu alama masu kama da karamomi amma ba karamomi ba ne, shigantaka ce ta shaidanu. To saurari wannan littafi da malam ya karanta. Allah ya ƙara ba malam lafiya da sauran malamanmu baki ɗaya na ƙasar nan. Malam ya ce wa minhum man yara ashkhasan fil yaqaza. Daga cikin karamomin waliyan shaidan za ka ga mutum ya ga wasu mutane a falke, yadda yi ahaduhum. Wa'annan mutanen da ake gani a falke, ɗayan suna da awa annahu nabiyun, cewa shi annabi ne. Sai kawai mutum ya zo maka a falke sai ya ce shi annabi ne, aw siddiqun, ko kuma ce shi shine Abubakar Siddiq, aw shaykhun min as-salihin, ko ya hito ya ce maka shi wani shehi ne daga cikin salihai waɗanda kake jin labarin su, kamar ya hito ce shi ne Shehu Dan Fodiyo, ni ne Shehu Usman bin Fodiyo, ko kuma ya hito ya ce maka a'a, shi shine Abdullahi bin Fodiyo. Haka zai hito ya faɗa maka shi shine. Yawwa. Wa qad jara hadha li ghairi wahidin, kuma irin wannan matsala ta gudana ba ga mutum ɗaya ba, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sai ce wa haula minhum man yara zalika inda qabri allazi yazuruhu. Wasun su ma za ka ga za su ga irin wannan mutum ɗin a wurin kabarin da suka je ziyara. Kamar yanzu ka tashi ka ce za ka je ziyarar makabarta, amma makabartar Gudu misali, wanda ta Abuja, ta makabartar Gudu ta Garki, sai ka je ziyara, sai ka ce kai, bari dai in je in ziyari Sheikh Abdul Jalil Dabo, limamin Banes, Allah ya gafata mashi. Kana zuwa kawai sai ga Sheikh Abdul Jalil ya hito kawai da murmushi, Allahu akbar, da murmushin da yake yi ɗin nan. Sai ce ai malam kun so, masha Allah, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, masha Allah, ya gida, ya da'awa, to masha Allah, kuf sai ya bata. Ko kuma ya maka wasu 'yan maganganu, ya baka umarni ko ya baka kaza, ce to aje ayi kaza, aje ayi kaza, ayi kaza, sai fuf sai ya bata kawai. Ko ka ce bari in je in ziyarto kabarin Chief Imam Malam Musa marigayi, Chief Imam National Mosque, Allah ya gafarta mashi, makabartar Gudu. Kana zuwa kawai sai ga Malam Musa ya hito. Aka baka lawo, kun zo ne ziyarar mu, masha Allah, masha Allah, to ya gida, ya National Mosque, ya da'awarku, ya kaza, ya kaza, ya iyali, ya makaranta. Ita tambaye ka abubuwa wanda ya san kana yi. To anan idan ya ba mutum umarni akwai hatsari. To wanda ya je ziyarar kabarin Malam Abdul Jalili Dabo a makabartar Gudu, limamin Banes, da wanda ya je ziyarar Chief Imam na National Mosque a makabartar Gudu, wanda ya je ziyarar su suka fito suka yi mashi magana, to ya san ba su bane, shaidanu ne, ba su bane, ibilisu ne, aljanu ne suka fito. Kuma galiban ba za su taɓa hitowa gare ka ba idan kana ahlus sunna. Abadan, abadan, abadan ba za su taɓa hitowa ba kana ahlus sunna, kana azkaru sabahi wal masa, kana azkarun nawmi wal istiqaz, abadan, illa ma nadira. Idan ka zo ka isko ka je makabartar Gudu, Sheikh Abdul Jalil ya kaga Sheikh Abdul Jalil ya hito, to maza karanta Ayatul Kursi, ba ka sake ganin shi, ba shi bane dama. Eh, ba shi bane, bawan Allah, Allah ya gafarta mashi, ba shi bane. Kaga Chief Imam ya hito, Malam Musa, ba shi bane. Yawa, maza karanta Ayatul Kursi, sai labari shikenan, abin zai zo ya wuce. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta masu. Jama'a, kun bayyana maganar nan ko? Aka ce wa haula minhum, na kawo misali ne da wa'inda mutanen Abuja suka sani. Na kawo misali da wa'inda mutanen Abuja suka sani. A nan ma makarantar mu ta Dutse Alhaji, ai akwai manyan mutane da muka binne a wajen. Kana zuwa ka ga Baba Jibrin ya hito, to ka sani ba Baba Jibrin ba ne, wallahi shedan ne.
Baba Jibril yana can kwancinsa, Allah ya gafarta mashi. Ya ayatul kursi kawai. Haka duk inda ka je ana samun irin wa'annan abubuwa, ba wai an taba samu ba, a'a, an sha samu, ba so ɗaya ba so biyu ba. To kun ji. Fayaral qabra qadin shaqqa wa kharaja ilayhi sura, sai kawai ga kabari kawai ya tsage, wata sura kawai ta fito. Fa ya taqiduha almayyit, sai mutum ya tsammanin cewa lalle wannan tabbas wane ne ya hito, mamacin nan ne ya hito. Sai bala ya ce wa inna ma huwa jinniyun, aljani ne kawai tasawwara bitilka sura, wanda ya suratu da wannan sura. Wannan shi yake nuna maka duk mutumin da ka gani ya lizimci hidima ga kaburra, to ƙuburi ne, mai bautar kaburra ne. Saboda su aljannu a duniya babu inda suka kasa suka tsare irin makabarta. Inda kana son ka samu aljannu tuli-tuli, to ka je makabarta, can suke. Saboda wuri ne wanda yake mai ban tsoro, wuri ne wanda duk musulmi idan ya zo zai ji gaban shi ya faɗi. To dama su aljanu suna son su shiga wurin da addaban tsoro. Da kake ganin su a saman dutse, idan duhu ya yi duhu ka gansu, idan akwai itatuwa suka yi duhu suka ɗinke wuri ka gansu, idan aka samu wani rami mai hatsari suna ciki, teku suna ciki, toilet inda adda ƙazamta suna wajen, bololi suna wajen. Shi yasa ba a so a bar yara suna wasa a cikin bola. To shi yasa dole dole a yi hatara. Duk wanda kaga yana bauta makabaru, yana bautar kaburra, yana hidima akan kaburbura, banda mai gadin makabarta wanda zai sha ibn ya ruhe kabari idan kabari ya abin nan, banda su. A'a, akwai wanda su bautar kabari suke, su gina kabarta makabarta, suna zuba turare, suna zuba masu ruwa, suna zuba masu tsuntsaye abinci, suna kaza. To duk irin wannan, me yasa ba za su je wani wuri su zuba masu tsuntsaye abinci ba, sai a cikin kabari? A wannan duk mun gano shi. Yawa, abu ne wanda kowa zai iya, ai tsafi ne, kowa zai iya ai, sai mai tsoron Allah ne kawai ba zai yi ba. Malam Imamu Ibn Taymiyya yake cewa wa minhum man yara farisan, daga cikin su akwai wanda zai ga wani mutum haye da doki, kada kharaja min qabrihi, ya fito daga kabarinsa, aw da khala fi qabrihi, ko kuma ya zo kartan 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 ya fada cikin kabarinsa. Wa yakunu zalika shaytanan, to wannan ma shaytani ne. Wa kullu man qala, duk wanda ya ce annahu ra'a nabiyyan bi aini ra'sihi, ya ga annabi da idanun kwakwalwar kansa, fama yara illa khayalan, babu abin da ya gani sai ainihin khayal, wato kawai dubaru ne na shaidan kawai. To irin wa'annan abubuwa ne kuke ji yau ana fama da su a ƙasar nan namu. Ga masu bin aƙida ta ɗariƙar Tijjaniya, sai ka sun ce sun ga shehi, an ga hoton shehi a bango, an ga hoton shehi a kan gwalab na pole na wuta, security layi, an ga shehi. Haka ga mutane suna ta hawa, suna hawa, suna hawa, suna hawa. An ga shehi a cikin ɗaki, shehi ya bayyana ga bishiya, shehi ya bayyana ga bango. To ɗayan biyu ne, ko dai ƙarya ne ko kuma aljani ne. Shehi kan yana can cikin kabarinsa, Allahu a'lamu bi halihi, illa iyaka shehi na cikin kabarinsa, Allah ya san halin da yake ciki. Ba za mu yi karambani ga Allah a wajen bawansa ba, amma shehi na cikin kabarinsa kuma yana nan yana jiran tashin alkiyama, kamar da sauran mamata cikin su hada shugaban halitta yana cikin kabarinsa. To haka kowa na cikin kabarinsa, kuma babu inda yake zuwa, yana nan inda yake. Wannan shine abin da hadisan manzon Allah suka nuna mana. Duk wani wanda ya gaya maka cewa shehi zai hito daga kabari ya je wani wuri, ka ce na ci ƙarya yake, kowa ya shi. Tunda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi baya zuwa ko ina, yana nan. Kuma abin da Annabi Muhammadu ya ce kenan, yana nan. Da Annabi ya ce ku yi salati, duk inda salatin ku yake zai isan mashi. Ashe ba shi zai zo ba, ashe ba shi zai, shi salatin ku ne zai isko shi can inda yake a Madina. Saboda haka kowa yana nan inda yake. Hadisai sun tabbata akan kowa yana nan inda yake. Saboda haka ana iya ganin shehi tabbas, amma ba shi wani aka gani. Me aka gani? Aljani. Aljani zai iya zuwa ya bayyana a bangon masallacin nan a ce gashi nan shehi ne, ko ba haka ba?
Yawwa, amma in ya isa ya zo, dan wallahi nan bai isa ba. Dan aljani ne, ba shehi ba ne. Aljani ba ya zuwa masallacin ahalus sunna, ya yan uwa musulmi. Ba abin zai kawo shi, dan munan ne muna bauta ma Allah ɗaya ne. Qul huwallahu ahad ta yi yawa a cikin zuciyarmu. Dan haka shehi ba zai, aljani ba zai zo ya surantu da shehi bai zo nan masallacin, bai iyawa. In Allah da bai iyawa, kuma muna ƙara kore shi. Ko yanzu ma alarama ya kore shi, sai da ya kore shi ya furgaɗe, sannan ya fara karatun Qur'ani. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Jama'a kun bai shi magana nan? Wa minhum man yara fi manamihi, daga cikin su akwai wanda yake gani a cikin mafarkinsa anna ba'd al-akabir, wasu manyan mutane, imma Siddiq ko Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, yawa, aw gairuhu ko waninsa, kada qassa sha'arahu, ya zo ya aske mashi gashi, aw halaqahu, ko kuma ma ya aske mashi gashi ya mai talkwabo, aw labisa aw albasahu baqiyatahu, ko kuma ya cire hularsa da rawaninsa ya daura mashi, aw thawbahu, ko kuma ya saka mashi tufashi rigunansa. Fa yusbihu, sai waye gari ala ra'asi baqiyatan, ala ra'asi baqiyatun, ga kula ga hula a kansa. Ya waye gari wa sha'ruhu mahaluqun, gashin sa an yi mai talkabu, aw muqassirun, ko kuma muqassirun, ko kuma an mashi saisaye. Ai ko kusa iyakar bala'i duniya kenan ko? Ka kwanta da gashin ka, iyalinka ta san ka kwanta da gashin kanka ba ai ma aski ba, asuba na yi ko sai ka tashi talkwabo. Ka kwanta ka tashi da wata hula ta shehi, an sama hular shehi ko irin rawanin shehi. Allah na tuba, ai ka san wurin akwai darga, dole sai malaman sunna sun gewaye ana ta wa'azi, ai ta kawo dalilai da komi da ruqiya da komi dan a samu mai a samu a ga cewa lalle an tsira daga fada cikin shirka ta Allah. Allah kiyaye. Innamal jinnu qad halaqu sha'arahu, to aljannu ne suka aske mai kai, aw qasaru, ko kuma suka yi mashi saisaye. Wa hadhihi al-ahwalu shaytaniyya, wannan halaye na shaydan tasul liman kharaja an kitabi wa sunna, suna faruwa ne ga wanda ya bar littafin Allah da sunnan manzon Allah. Wahum darajatu, kuma su matakalai ne, matakalai ne, matakalai daban-daban. Duk wanda ya yi mahalkin aljani ya zo ya mashi tsaga ga fuska, ko kuma a'a ya sa ya aske mashi geme, ko ya aske mashi kansa, ko kuma ya sa mashi wata riga ko ya mai rawani, to ba wani zai samu wannan dama sai face mutumin da ya bar littafin Allah da sunan manzon Allah ya koma bid'a. Shi yasa kake ganin mafi yawan waɗanda suke wasu 'yan siyasu ake zargin su da sutura ta tsafi. Akwai da yawa waɗanda suna da suturori a ƙasar nan, sutura ce ta tsafi, ana zargin su. Ni waɗanda suke kusa da su, 'yan garin su, sun kwarmata man cewa sutura ce ta tsafi. Akwai masu hular tsafi a ƙasar nan. Kuma wanda ya gaya man ɗin ba ɗan siyasa ba ne. Kuma na samu mutum biyu a ƙasar nan wanda aka bani shaida cewa sutura ce ta tsafi ce. Ba zan faɗi siffar sutura ba don kada a gano. Ba ni faɗa. Saboda faɗan lokacinta bai yi ba, wallahi idan lokacinta ya zama faɗa. Ƙwarai. Sutura ce ta tsafi. Wata suturar daga Indiya aka je aka ɗauko wannan tsafin a wajen matsafan Indiyoya da sauran can kusa da su. Shi kuma akwai wata sutura, shi kuma tashi kala daban ce. To duk galiban shaidanun suke ba da wannan suturar a saka. Kamar yadda mutum zai yi maholki a ɗauko rawanin shehi a saka mashi, ya tashi ya ta fama da shi. A ce kar ka kuskura ka cire, da shi za ka kwana, da shi za ka yi ni, da shi za ka yi arwala. Don haka idan ka tashi arwala ba za ka cire shi ba, ba za ka yi wanka ba, in ka tashi wanka ba za ka cire shi ba. An mai da mutum mahaukacin ƙarfi da yaji, ya yi dauɗa, ya yi dauɗa, ya yi dauɗa, har ya gaji. Allah ya kare mu daga sharrin shaitan. Aka ce kuma matakalai ne, ba wai mutum ɗaya ba ne ba, a'a, ba akan daraja ɗaya suke ba, level suke da shi. Hum darajat, darajoji ne daban-daban.
Wal jinnu alladhina yaqtarinuna, aljannun suke haɗuwa da wa'annan mutanen, bihim min jinsihim wa ala mazhabihim, suna nan akan jinsin su kuma akan mazhabarsu. Aljanun da zai zo ya aske maka kai ko ya baka wata hula ka saka, to ba zai zo ba sai da irin jinsin aqidarka. Wal jinnu fihimul kuffaru, cikinsu akwai kuffar, kafirai, akwai kafirai. Wal fusaq, akwai alkafir wal fasiq wal mukhti, akwai wanda shi bai kai kafiri bai kai fasiki amma dai mai kuskure ne. Fa in kana insi, idan ainihin mutum ya kasance kafiran kafiri ne, au fasikan au jahilan, dakhalu ma'ahu fil kufri wal fusuq wad dalal. Yadda duk mutum yake haka aljanun za su zo mashi. Idan kafiri ne su zo mashi siffa ta kafirci, idan fasiki su zo siffa ta fasikanci. Mace ta zo mashi ƙarara ta ce tana son shi da fasikanci. In mace ce namiji ya zo mata ƙarara ya ce yana son su da fasikanci. Kuma ana iya samun ciki da wannan fasikancin, a haihida da garwayen shedani. Ba wai sai cikin bacci ba, ƙarara ana iya samun haka. Allah tabaraka ta'ala ya kare mu. Shi dai babban magana shine komawa ga Allah, a koma ga littafin Allah, sunan manzon Allah. Yake cewa wa qad yu'awinunahu, suna iya taimakon shi da wani abu. Me kake so? Kana da wanda kake gaba da shi? Eh, ina son a kaso man wani. To shikenan sai ya je yayi ƙoƙarin kashe wancan. In wancan yana da azkaru sabahi wal masa'i wannan wal qadi da sauran zikirra na shiga daki da fita daki da cin abinci da sauransu, ba abin zai iya mashi, ba za a iya mashi komai ba, ba abin zai mashi ƙwarai. Au idza wafaqahum ala ma yakhtarunahu min al-kufri, idan har ya yi masu muwafaqa ga abin suka za a mashi na kafirci. Kullum aljanni idan ya zo to yakan zaɓi ko ka bar sallah, ko ka bar wankan janaba, ko ka bar arwala ko taimama, ko kuma ka bar azumi, ko ka bar wani abu, ko cikin salloli ka daina wata, ko kuma mutum ya jima'i da uwarsa ko diyarsa ko matar makwauci ko mahaukaciya ko dabba, ko je ya liwaɗi, ko wani abu wanda yake dai na fitina dai haka, sai sun zaɓa mashi. To idan mutum ya yi masu muwafaka, to galiban idan an ci nasara sai ya zama cikakken boka. Manyan motoci su dinga zuwa gidansu suna gosulo, ana neman addu'a don neman ijaba, musamman 'yan siyasa. Allah da ya sauwaka. Mithl iqsami alaihim bi asma'i man yu'azzimunahu min al-jinni wa ghayrihim. Misalin rantsuwa, a ce a dinga rantsewa da su daga cikin wanda suke girmama, domin su karan kasu aljannu akwai jagorori. Akwai wani littafi sunansa kaza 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 fi istihdari mulukil jinni wa shayatin. Na ƙi faɗar sunan littafin ne farko. Littafi ne sukutun da guda aka rubuta, wanda idan ka ɗauke shi za ka zo ka zauna kana karantawa. An fitar da wurudda daban-daban da naƙulla daban-daban, wanda idan ka zauna akwai ayyuka za ka yi daban-daban, za ka kira sarakunan aljannu da sarakunan shaidanu su zo kuma a gare ka yanzu yanzu nan. To irin waɗannan sarakunan aljannun, to sai a ce sai ka rantse da sunan sarkin aljani mai suna kaza. Duk wanda ya yi karatun allo, ya yi karatun tsangaya, in na gaya mashi wannan magana zai yadda. Akwai hatimma hatimi na rubutun sha ko wanda ake na rubutun layu, wanda ake rubuta rauƙa ya ilu, shamsa ya ilu, zamja ya ilu. Wannan ina faɗa dai wanda ya karatu allo ya san da wannan. To wannan ya rauƙa ya ilu da zamja ya ilu da shamsa ya ilu duk sunayen rafane ne, duk sunayen aljanu ne, duk sunayen aljanu ne. Kuma har wurdi ana yin su: ajib ya shamsa ya ilu, ajib ya rauƙa ya ilu, ajib ya zamja ya ilu, ajib ya kakafa ya ilu. Haka Ya kai sarkin aljannu Zamja ya ilu, ka karɓa muna. To irin wa'annan sunayen aljannu na Samsu ya ilu, Jamza ya ilu, waye waye ya ilu, ya ilu, ya ilu, ya ilu, ya ilu ɗin nan, su ne za a sa mutum ya dinga rantsewa da su. Sai ya zo ya dinga waibuwa, ya dinga waibuwa, ya dinga waibuwa. Sai ka ga sai ka yi tsammanin waliyi ne. Wallahi ba waliyi ba ne, matsafi ne. Wasu halittu ne yake amfani da su, kuma bai samu damar kan wa'annan halittun ba, su ne aljanun, sai da ya bar Allah, ya bar manzan Allah, ya bar sunan annabi, ya bar wani abubuwa na addinin musulunci. Allah ya kiyaye. Yake cewa wa mislu an yaktuba asma Allahi, ko ya rubuta sunayen Allah, aw ba'd kalami, ko wani ɓangaren zancen Allah, bin najasa, da najasa. Wannan abu ne ƙwarai, duk wanda ya karatu allo ya san da wannan, duk wanda ya karatu a tsangaya ya san da wannan. Har yanzu a tsangayu ana wannan, in dai ba irin su tsangayun da warshe, irin tsangayar da warshe yayyo ba, tsangayar su Malam Fadlu Kura a Kano, ina ganin su ai ba su wannan ko warshe ko suna yi tsangaye ku suna yi, suna rubutun shamsa ya ilu da rauka ya ilu. A ba su yi, baka ji bane. Ka ita wannan tsangaya ai tsangaya ce ta ahlus sunna kawai, Qur'ani ne ya rage da albarkokinsa. Irin su Malam Barno Kano, su irin wa'annan duk yanzu ba su yi, saboda sun fahimci sunnan manzon Allah. So tsangayoyi suna nan Barno ma wasu sun fara tuba ai. Bari bari, Allah ya ji kanku. Yawa yawa da Borno tsafi a ai wallahi kakka tona. Idan ka je Gaidam, can muke kira asibitin tilawa, sunan Gaidam, sunan abin da ake faɗa kenan. Duk wa'annan ƙauyuka gaba ɗaya ba wanda ba mu ji sunayensu ba. Mu dai Allah bai ba mu ikon zuwa ba. Yadda ka san Bafulatani yana zuwa cikin daji, ya je wannan wuri, in haki ya ƙare ya koma wani wuri, yana biɗar ciyawa, yana cire shanun shi, haka alaramma ko gardi yake yawo wa'annan karkara, cikin karkara, karatu na karkara, amma akwai tsafi. Dan dole da ka zo ka sha fari a wata tsangayar, to ka ko shiga bala'i. Tsafi sai ka gaji, ai ta jifarka, aje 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 ainihin gidajen tururuwa. Mutum ya je ya hau gidan tururuwa da daddare, ya yi wanka da magani, ya tsaya ya hunce ya tsirara, tururuwa ta fito ta biyo bayan shi tana cizon sa, amma haka zai daure sai ya karanta wasu yasin, ya karanta kila masa ya sauƙi alkur'ani, yana hargitsawa da sunayen aljannu don ya samu ya barkatar da wani alaraman, har da wani alaraman ta rikice yadda yanzu bai jin nutsuwa a jikinsa, tururuwa na cizon sa. To haka shi wancan alaraman da yake son yawa wannan sihiri, haka zai komawa. Ina maganar su sun sani yayi, ba wanda ya sai ya gaddanta, kamar yadda Dr. Ahmad Kano biyu yake, Allah ya gafarta mishi, yake faɗa ce in dai ɗariƙa ce mun santa, to in dai wa'innan tsumburkai ne wallahi mun san su. Yawa, in dai tsumburkai ne na almajiri gardi, to wallahi tallahi ba abin da ban sani ba. Yawa, muna magana su sun san mun sani. Saboda haka tsafi ne, kada ka damu ka ga mutum ya yi maka wata waibuwa, sai ka duba aƙidarsa, ahlus sunna ne, idan ba ahlus sunna ba ne to matsafi ne. Kuma ga yadda ake tsafe-tsafen, kun ji abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa, a yi rubutu da najasa. To a yi rubutu da najasa wani abu ne, abin da aka saba da shi ne rubutun. Hatta ma akwai laya wadda aka yi layar zana da jinin makwarwa ake rubuta layar. Jinin makwarwa, makwarwa da in ka san makwarwa, fakara suke ce mata wani garin. To da jinin makwarwa za a samu a kawo makwarwa da ranta, a yanke jinin, a rubuta layar zana da ita. Kuma ayoyin Qur'ani za a ɗauka a yi rubutun a naɗe. Aw yanqalibu fatihatul kitabi ko aw suratul ikhlas, aw suratul ikhlas, aw suratul ikhlas, aw ayatul kursiyyi aw ghairihinna, wa yukutab wa yaktubuhunna bi najasatin. Ko kuma a ɗauko suratul Fatiha a juye ta. Suratul Fatiha harafi na farko wanne ne? Tambaya ce. Harafi na farko suratul Fatiha wani harafi ne?
Alif ne ko? To sai a fara da nunun ta ƙarshe. Sai a fara da nunun ta ƙarshe. Harafi na nawa ne na biyu a suratul Fatiha? Lamun ko? To sai a fara da ya'un, shine na biyu. Sai a juye ta, a rubuta ta da jini ko da najasa ko da maniyin wata mata ko da maniyin wani namiji ko da jinin haila a rubuta ta, ko da jinin kare ko da jinin kadangare, ko a rubuta ta da kashi ko da fitsari, saboda neman biyan buƙata. Kuma idan aka yi haka din, to akan samu biyan buƙata, saboda shaidanin zai yi aiki. Dan shi shaidan ba yadda za a yi maka aiki sai lokacin da ka kafirta kafirci, babban kafirci, kafircin da ya kusan wuce kafircin Fir'auna. Dan Fir'auna bai yi tala'ubi da ainihin ayoyin Allah ba. Shi dai yayi kafirci, ya yanka jarirai, kuma ya ce shi Allah ne. Amma wani izgili shi yasa ka je ai an jijjefa Qur'ani a jihar Zamfara a cikin masai. Ko baka ji wani abu makin cikin ba? To ai duk tsafin ne, ai aljanu ne suke cewa a yi haka nan. Idan aka yi haka nan za a ci zaɓe. Idan aka yi haka nan za a ci zaɓe. Wane dole wane ya faɗi, dole wane ya hau. Shi yasa aka kai Qur'ani a cikin masai. Duk ba wani abu ne ba, neman haɗin kan aljanu ne. Mu ko da muka je wannan abun, wallahi duk ba mu yi mamaki ba. Duk duniya gaba ɗaya ta yake mutane fanni iri-iri ne, ba fannin Qur'ani suke ba. Mu da muka zama a tsangaya, mu mun san da wannan. Mutum ko zai jari ya hau bishiya zindir haihuwar uwarsa da kwafin Qur'ani wannan irin na hannu, yana dama ya haddace cikin duhu. In ya ɗauko fefa ɗaya zai karanta fefa, zai karanta shahi na farko, ya karanta shahi na biyu, ya riga ya sani. In ya kai ƙarshen shahi, ai ya sani tunda ma da ne, ila ma shi ya rubuta Qur'ani, sai ya sako takarda daga sama ta faɗi ƙasa. Da haka da haka zai dinga saukar Qur'ani, na jeho takarda falle falle falle, kafin safe ya gama sauka duk sun zubo ƙasa. Sannan idan ya zo, idan ya sauko, ya tattara abin shi ya wuce da su. Idan ana wani babban aiki, shi ake kira babban aiki, shi ake kira babban aiki. To da aka ga wani lokaci da aka tashi tun daga Sakkwato da ana ƙoƙarin shari'a a jihar Zamfara akan abin nan zaɓe, aka ce an bi tun daga Gusau ake ganin fallen Qur'ani, fallen Qur'ani har Sakkwato. Ni ina jin wani, ni wallahi ba mamaki ba. An yi ko? To wallahi ni ban kwata kwata bai yi wannan mamaki ba. An yi, ka tabbata an yi? Eh, to kaji. To ni ban ma yi mamaki ba wallahi. Ina jin wani ce, oh, nace wannan ai babban aiki ne kawai an kai, babban aiki ne. Ai malam, ka bar al'amurra. Wato musulunci muke arewa nan, amma ka ga rashin aƙida wallahi yayi muna aibi ba ƙarami ba. Alaramomi kan muna da su, kaji da ake yi. Kuma shi aljani yanzu akwai waɗanda su a toilet ɗinsu nan ƙur'ani ne izihi 60, nan ƙur'ani izihi 60, a kan shi za su taka su yi fitsari, a kan shi za su taka su yi ainihin bahaya ko wanka. Sun ɗaure shi, sun daddanne shi. Wani kuma in ya tashi sai yakan rubuta, yakan raba ƙur'anin nan 30, nan 30, nan zai taka ƙafafunsa yana duk abin da yake na ƙazamta. Kuma shine zai hito ya ce maka shi waliyi ne, saboda kana zuwa zai ce sunan ka wani, kuma ga damuwar ta kawo ka. Dama ko kayan ka zo, aljannu suke can, kana faɗa cewa za ka zo, suna da labarin juna. Ga wannan zai je wajen malam wani, ku raka shi ku je maza ku gaya wa malam wani ga matsalolin da yake fama da su nan, ya yi faɗa da matar shi, matar shi ta yi fushi. Sai maza a zo a gaya ba ainihin malam. Ko kuma idan ya zo ya ganka, mai sunan kaza kaza kaza, sai ya aika aljani ce aje ga gidan shi wuri kaza, a tambayo aljanun suke wancan wurin. Idan wannan aljani nashi da yake huda da shi akwai kyakkyawa alaka tsakaninsa da aljannun wancan area da sarkin aljannun, sai ya aika maza maza sarkin aljannun ya aika yara a tambaya me ya faru gidan wani, a abin da ya faru gidan wani kaza kaza kaza. Sai ku maza ku je ku gaya ma aljani wani, zai gaya ma boka wani. Sai a zo sai a kawo labari nan da nan, security su zo su kawo labari. Yana hitowa, kai sunan ka wani, to ya an kai mata ka tayi fushi, ai mata ka tayi fushi, to ai sai ka tashi tsaye, je ka kawo rago mai kafa ɗaya ko mai kunne ɗaya ko mai ƙaho ɗaya, je ka kawo bunsuru mai ido ɗaya, je ka kawo tunkiya mai bakin baki, je ka kawo turaren wardi. Shine al'amarin zai bayo har a kai ga a ce sai an ciro farjin mace ko farjin namiji ko harshe ko wani abu ko wani abu ko wani abu. Shine a auka ma makabarta da tono. Duk ina Abubuwa gaba ɗaya ba wanda ba mu sani ba jama'a. Duk mutumin da ya karatu a gardi Indiya arewa ne, wallahi tallahi ya san wannan abubuwan a matsayin shi na gardi, wallahi ya san su. To kaji bata ce su kansu idan ka je wajen za su ce za ka bata, ka yadda ka bata, eh to shikenan. To kuma sai su to su ne ake tsoro. Akwai wani irin su da ya zo shi aka yi mashi sata, barawo ya zai mai sata. To babban boka ne, barawo ya yi mashi sata, ya ce tab, ya ce ni barawo zai wa sata? Ya ce to ba damuwa. Ai ina gaya maka da ya kuma ya wasu haɗe haɗe ya tura a janu, ya ga wannan barawo aka yi ta baya aka ƙage shi ɓar. Ta baya aka tsaga shi, ta baya aka yaga shi ta baya, ba wai ta ciki ba. Sai da aka sa ya yi kumburi, ya yi kumburi, ya yi kumburi, ya yi pap, sannan sai aka bi ta baya aka tsaga shi pap, kayan cikin suka zuba ta baya. Gobe ya sake zuwa ya yi sata. Ai da ba awa malamai sata, da barawa bai zuwa gidan malamai, ai washi nan. To ba komai ba ne illa abin nan ne, abin nan ne, duk tsumburkai ne. Amma kowace lokaci akwai wanda ba sa tsafi, akwai malamai da yawa da tsangaya ba sa tsafi, mu mun shaida har abada akwai wanda ba sa tsafi. Amma dai rubutun shawan ga da laya kam to kam sai dai Allah ya gafarta. Rubutun sha da laya kai wannan ka sai dai Allah ya gafarta. Ba wani malamin da ya sauƙi alkur'ani shekara 50 ta wuce wanda bai rubutun sha ba. Kowa ya shi wallahi in ya gaya maka sai ƙarya yake wallahi ya yi rubutun sha. In dai Najeriya ne, in dai a arewacin Najeriya ne, duk wanda ya shekara yau shekara shi 50, ai kaga izala shekara yau shekara 40 da wani abu ne da kafa ta ko bata iya cika shekara 50 bai na gani. To sai fa da izala fa ta zo kuma ta yi shekaru tana aiki, sannan aka zo rubutun shayan ragu da layu da wannan tsumburkan. Kuma baka sani ba har yau idan ka je kasuwar Kurmi za ka sayo littattafan tsibbo da na tsafi da na sha'awaza, duk littattafan da ke gaya maka akwai su har yanzu a kasuwar Kurmi ana sayawa, kuma ana buga su ana sayawa har yanzu batun da ake ciki. Yanzu haka nan in ba dan da na riga na fara tafsirin nan ban san cewa zan kawo wannan magana ba, da na hito muku da littattafan da kun gansu. Saboda in lokacin da muke magana wani ya zo ya yi muna gaddama sai ce to ga littafan. Allah ya kiyaye. Wa qad ya'tunahu biman yahawahu min imra'atin aw sabiyin. Suna iya zowa shi wannan aljanun za su iya zuwa, za su ɗauko maka wanda suke son su ɗauko maka, su kawo maka, ko mace ko yaro. Imma fil hawa, ko a zo maka da shi cikin sararin samaniya, a ɗauko shi a zo a aje maka shi a gabanka. Wa imma madafuwan mulja'an ilaihi, ko kuma a toro shi ya taso, komi bala'i sai ya zo, ko da akwai zakoka da mesa da damisa akan titin, sai ya ratso dajin sai ya zo wajenka. Ya ce ila amsali hadhihi al-umur allati yatulu wasfuha, ya ce zuwa misalan irin waɗanda abubuwa wanda misalin su zai yi yawa. Wannan wanda ke magana na Ibn Taymiyyah ne, kada ka ce wani gardi ne ya rubuta wannan littafin da ya san sirri. Mu nan kawai yana faɗa ne shi Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, mu kuma muna fassarawa dan mun san abun, mun san duk da yake wannan shegantaka, ba abin mu sani ba. Allah ka gafarta mana. Shi yasa ba a son koyon sharri. Kaji tsafe-tsafe ana yin su kuma lalle lalle suna yin tasiri, amma da izinin Allah. Akwai wani Dakta wanda yake da cikin ilimi cikin cokali, bai da experience aka irin wannan abubuwa, sai ya zo ce, ya zo yana karyata sihiri, amaliyatu sihir ya karyata, har ya zo da yan takardu ya ce ai sihiri karya ne, duk dubaru ne ake yi. Ya zo ya yi kaza, wai ga da ake sihiri a aikace, duba haka ba ne. Na ce wannan haihuwa cikin Kaduna ne, haihuwar birni. To Allah na tuba, dan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ina ya san wa'annan abubuwa? Tunda ko da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya tashi aikinsa da awa yake, Allah ya riga ya fahimtar da shi tun da wuri, ya gano wannan abubuwa. Kuma a cikin Kaduna aka yi heka, cikin birni, baka san komai ba, kai baka yawon tsangaya ba, baka yawon daji ba, baka karatun allo ba, baka yi komai ba, ka zo kana karyata irin wannan abubuwa. Mu dai mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, sannan mun gode ma Annabi Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da addinin sunna tashi.
Sannan mun gode ma Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi da ya bi karanta Sheikh Dan Fodiyo, ya zo aka asasa karantawa ta sunna da korar bid'a da korar shirka. Waɗannan mutane wallahi mun gode masu. Amma in ba haka ba, ina ina, wallahi ba abin da mu sani ba jama'a. Wani abubuwa gaba ɗaya idanun mu suke, saboda mu mun zama tsangaya. Mu ƴan tsangayoyuna ne, mu tsangayuna ne, mu ƴan tsangaya ne. Abin da mu sani ba tsangaya. To kun ji. To Allah subhanahu ta'ala ya gyara muna. ولهذا لما كان عبادة المسلمين مشروعة wato ainihin fil masajidi allati hiya buyutullah, yayin da ibadan musulmai ta kasance a cikin masallatai wanda dakunan Allah ne, kana umarul masajid abada an ahwal shaytaniya, sai ya zama waɗanda suke cikin masallatai suna bauta Allah to suna da nisa ƙwarai da gaske a wajen matsalolin shaidan. Shaidanu ba sa son masallatai ƙwarai da gaske. Wa kana ahlu shirki wal bida'i yu'azzimuna al qubura wa mashahid al mauta, su ko mutanen shirka da bid'o'i suna girmama kaburra da makabarta da wuraren da ainihin mamata suke. Fa yad'una al mayyita, suna roƙon gawa, au yad'una bihi, ko kuma suna roƙo da shi, ko su roƙe shi kai tsaye, ko kuma su yi roƙo da shi. Roƙo shi kai tsaye, ya wani ka ba mu, ko kuma ya Allah ka ba mu albarkar wani, shine roƙo da shi. Idan kana son wannan ka je Sudan. Wallahi in dai magana bautar kabari ne, Sakkwato ba komai aka yi ba. Yau bautar kabarin Sakkwato ai wasa ce. In kana son ka ga bautar kabari, ka je Sudan. Cikin karkara kawai za ka ga gida ɗaki guda an gyara shi, an mashi ado, an mashi fenti, an mashi komi mai kyau a karkara. Ba komi a cikin karkara, shi kadai an gyara shi. Idan ka zo za ka isko mai tsaron shi, kabarin wani mutum ne a wurin, ana bauta mashi, ana zuwa ziyara wurin, ana aje kuɗi. Aw ya taqiduna anna du'a indahu mutajabun, ko suna kudurta cewa ai addu'a a wurin kabari to ana karbawa, aw aqrabu ila al-ahwali shaytan, to wannan dai yana shine mafi kusa ga halayen shaidan, shine zuwa makabarta da sauran irin wa'annan wurare. Dan haka duk mutumin da kaga yana zuwa kabari, yana ta ƙoƙari yana rayar da kabari, ya share shi, ya wanke shi, ya goge shi, ya yi rumfa, ya gine, to wannan kuburi ne. Shi yasa muke addu'a muna karawa Allah tabaraka ta'ala ya haskaka ƙirjin sarkin musulmi, ya rushe gine-ginen makabartar su Dan Fodiyo, hubbarin Dan Fodiyo, a rushe wa'annan ainihin gine-ginen. In ya so a yi katanga guda a zagaye kamar sauran katangun musulmai, in ya so a yi ruwan sama, ruwan sama su bugi kaburran. Idan muna fatan Allah ya sa da rayuwar mu wannan ta faru. Ba wani abu, in dai ba a son wasu su shiga ne ko, to ba damuwa, kar a bar kowa ya shiga, saboda matsawa suna iya shiga su ce za su haƙa su ɗebo wani ɓangarurukan jikin wa'annan bayan Allah da annan kwance ko makabartar mu ta Ƙaura Namoda. Alhamdulillah, mu Ƙaura Namoda abun yayi sauƙi, domin wa'anda suka rasu a yanzu an daina gina kaburburansu, an daina gina kaburburansu, an daina ginewa, an daina. Wa'anda kaburburan suke gina dai kabarin Namoda ne da kabarin wani abin wani daga cikin abin zuriyarsu. Amma da yawa kaburan duk yanzu a sake sake, alhamdulillah. To fatan mu shine da kanan mu Allah subhanahu ta'ala mai martaba sarkin kiya Ƙaurar Namoda a zo a rushe wannan ginin da aka ruhe sama, a bashi sake kawai, shikenan ruwan sama ya dunga dukansa. Ba damuwa a katangance a hana kowa shiga, saboda matsafa suna shiga, matsafa suna shiga su yi ɓanna a ciki, su ebo ƙasa, su ebo bagaruwar hubbarin ɗin Namoda da sauransu. Jama'a, nan ne muka kawo ƙarshen tattaunawa akan wannan ayoyi namu guda uku da muka kwana 13 muna tattaunawa akan su. Wato duk abin da ya farko yana da ƙarshe ko? Malam, karanta mana aya ta gaba. Wala yahzunka qawluhum.
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
Ala inna lillahi.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض ولا وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا.
Wa ma yattabi'u.
يخرصون.
Huwa alladhi ja'ala lakum al-layla.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Ta godiya ta tabbata ga Allah. Yau mun shiga sabbin ayoyi, mun shiga aya ta 65 zuwa ta 67 a cikin suratul Yunus. Allah ya ce wala yahzunka qawluhum, kada maganganunsu su maƙiya Allah ya bakanta maka rai, ka shiga cikin dugunzuma da damuwa iri-iri. Magana ta izgili na addini, magana shedana, magana irin ta TikTok, yan TikTok, TikTok ne ko ne yan TikTok. Yawa, kada yan TikTok su baka bakin ciki, kada yan Kannywood su saka cikin bakin ciki, kada makaɗa da mawaƙa su saka ka cikin bakin ciki, kada 'yan bid'a su saka ka cikin bakin ciki, kada 'yan shi'o'i mazaga su Abubakar radiyallahu anhum su saka ka cikin bakin ciki, kada Yahudawa na yamma da na gabas masu ƙaryar haƙƙin mata su saka ka cikin bakin ciki, kada abin da 'yan siyasunmu suke yi na watsi da addininsu, na fito da matansu a cikin maza suna gogayya da maza, to kan wannan abin ya ƙoƙona maka zuciya, ya fitar da kai daga hayyacinka, ka rasa aikin gabanka, ka bar aikin da ke gabanka. Duk wannan kada ya dame ka. Wato ana magana da Annabi Muhammadu ne, al-khitabu lin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma wal muradu ummatahu, mu ake nuhi. Duk wannan ƙalubale yau shi ke damun mu. Yanzu ko jiya na ji Malam Baffa Hotoro yana ta kawo hujumi ga wani ko Ali Nuhu, yana hujumi ga wani Ali Nuhu, ya fara waƙa ta shirka ga Allah, ya fara wata waƙa ta shirka ga Allah, yana waƙa, yana waƙa, yana ya maida ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifofin Allah. Ya daure ya sa abu, ni dai abun bai nan kiɗin, tunda kiɗi ne da waƙa ake yi, yana yabon Annabi, amma ya siffanta Annabi da Allah, cewa Annabi shi ke bayarwa, ba wanda ka bayarwa sai Annabi da sauransu. Na'am? Da sunan bege, ita ai an daɗe da irin wannan waƙa bege, amma dai shi yanzu shi wannan jiya na ji shi Baffa Hoto da ya tasa shi a gaba. To duk irin wa'annan abubuwa ba za a fasa samun su ba. Ba za ka fasa ganin shugabanka ko gwamnanka musulmi ba, ko wani shugaban ƙasarka musulmi ya miƙa ma matar wani arne hannu ko matar wani hannu, matar shugaban ko matar gwamnanka ta miƙa ma wani ƙato hannu, ko ga kunkurun ta ga kunkurun namiji an zauna wuri guda. Duk wannan abin baƙin ciki ne ga al'umma musulmi. To kada ya hana masu da'awa da'awa. Idan ka zo ka ce a zaɓi ne ko a'a ga shawara ka a siyasa, ka sha zagi, ka sha la'anta, ka sha komi, duk wannan kada ya tayar maka da hankali. In dai abin da kake don Allah kake, kana da manufa mai kyau. Ai wannan wurin babban wuri ne ai. Wannan aya ba wala yahzunka qawluhu. Wannan darasi na ɗaya kenan. Innal izzata lillahi jami'an, girma da buwaya a wurin Allah yake gaba ɗaya. Darasi na biyu kenan. Izza, girma, daraja, ɗaukaka, a jika a sanka, duk a hannun Allah ne. In ya ga dama sai an jika, sai an jika. In ko bai ga dama sai ke ta wahala, wallahi ba za a jika ba. Huwa sami'ul alim, shi mai ji ne mai gani. Darasi na biyu kenan. Daga cikin siffofin Allah shine akwai as-sam'u al-ilmu was-sam'u. Huwa as-sami'u huwa al-alim. Wannan shi darasi na uku. Allah ku saurara, inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Lalle duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai na arziki da halittu mallaka Allah ne. Darasi na huɗu. Wa ma yattabi'u allazina yad'una min dunillahi shuraka'a. Wai me yasa Mutane suke bin kuma bayan Allah abun shirka? In yattabi'una illa dhanna, ba abun da suke bi sai zato. Wa inhum illa yakhrusun, ba komai suke ba illa kirdado na ƙarya. Darasi na nawa kenan? Na biyar ko na shida? Huwa allazi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira. Shine wanda ya sanya muku rana, ya sanya muku dare don ku samu natsuwa a cikin sa. Darasi mai zaman kansa. Inna fi zalika laayatin liqaumin yasma'un. Wannan ayoyi ne ga mutane masu ji. Darasi na daban. Bari mu lissafo darussan da ke cikin wannan ayoyin. Wala yahzunka qawluhum, ɗaya kenan. Innal izzata lillahi jami'a, biyu kenan. Huwa sami'ul alim, uku kenan. Ala inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, huɗu kenan. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka, biyar kenan. In yattabi'una illa dhanna wa inhum illa yakhrusun, shida kenan. Huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira, bakwai kenan. Inna fi zalika laayatin liqaumin yasma'un, darasi takwas. Wayannan darussa su suke cikin wannan ayoyi jama'a, amma ba za mu ɗauki darussan nan ba duka, za mu jinkirta mu same su a wasu ayoyin can daban. To, za mu iya farawa kamar lokaci ya yi nisa ko? Ai lokaci ya yi nisa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم اقسمنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.